Ƙurciya tana daga cikin lokaci wanda yake yana da wahala mutum ya yi addini. To a samu saurayi a cikin irin wannan lokaci ya ce zai addini abu ne mai nauyi. Kuma Yahudawa sun fi amfani da samari bisa ga kowa a duniya, saboda su ne manyan gobe ko? Don haka suna amfani da su ta fuskoki daban-daban. Idan ka ga ɗan ƙwallo, saurayi ne mafi yawa. Idan ka ga mawaƙa, duka samari ne ko? Za ka ga da su ake amfani ko yaushe wajen ayyuka na ɓata, domin su suka fi karɓar ɓata. Abin ban tsoro ma, in ka duba za ka tarar da cewa ko ga kwaikwayo da Yahudu ɗin cikin al'ummanmu, suwa suka fi kwaikwayo da su? Yana da wuya ka ga tsoho ya kai shekara 70 ko 60 ka gane shi da aski irin na Yahudawa. Sai dai a ga saurayi ɗan shekara 17, 18 ko 25 har 30 ka gane shi da irin wannan askin. An fahimta? Yana da wuya ka ga tsoho ɗan shekara 60 ko 70 an kira shi Ronaldo, amma sai ga yaro ɗan shekara 15, 16 suna ne Ronaldo. To samari su ne mafi biya ga Yahudu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa su ne an mafi yawan sojojin Dajjal, su ne mafi yawa daga cikin sojojin Dajjal, sharrul ga'ibi yuntazar. Da su ne Dajjal zai yaƙi, da su ne Dajjal zai ci duniya. Don haka idan ka je ƙasashe daban-daban za ka ga dokoki da dama an sa waɗanda suke kange samari daga hanyar Allah. Akwai dai dokoki na wa'azi, ba a wa'azi in open space, dole na sai an shige cikin masallaci nan kawai ake wa'azi, ko a ɗauki wani hall ciki ake wa'azi, kada sautin wa'azin ya fito waje. Amma ga waƙe-waƙe nan ga motoci masu tallace-tallace ana ta yawo da su cikin gari ana ji. Ga FMMF nan sun cika da waƙoƙi, ana kunna sauti dare da rana, ko ina ana ji, waɗanda mawaƙa halakaku su suke bin su ko? To amma tare da haka, abin ban takaici, karatu shi kam har abada ba a yadda ba. Sa'an nan ko ga al'ummanmu yanzu mu kalla mu gani, su wane ne an mabiya mawaƙa? Samari ko? Su wane ne an mafiya yawan 'yan ƙwallo? Samari ne matasa ko? Da masu harkan kallon ƙwallon da makamantansu. Bugu da ƙari, samarin nan kuma idan mun kalla za mu tarar da cewa abin ban takaici, ko ga harka ta fasikanci, zinace-zinace da makamantansu, su ne kan gaba. Yanzu suke cikin ƙuwarsu, yanzu suke cikin tsananin guri, kowannensu so yake yi nan gaba ya tara wasu irin kayayyaki na jin daɗi, ya gina babban gida, ya sayi manya-manyan motoci, ya menene abubuwa ga sunan na jin daɗi. Ƙoƙarin son tara jin daɗin duniya kullum shine kan gaba. Ya sa an waye gari in ma masallatai ka shiga, sai dai ka iske iyayen samarin su ne kan gaba, sun cika masallaci, yaran suna can waje suna disco, suna can ka ga wancan da waccan yarinya da waccan budurwa sun laɓe cikin lungu can suna fira. Idan ka shiga nan ka ga wannan saurayin da wannan budurwa suna fira, haka za a gansu. In ka shiga jami'a kuma za ka gansu ga sunan barna ta bayyanu. Akwai daba-daba daban-daban a cikin jami'o'i da manya-manyan makarantun ne inda samari da 'yan mata suke haɗuwa. Haka al'amarin yake. To abin da ake so dama samarin su zama liberal Muslims, musulmi waɗanda ba su da kishi addini, musulmi waɗanda musuluncinsu ko yaushe kamar constitution yake, ana amendment, ko yaushe aka tashi ana yi ma wata aya gyaran fuska, sai a mata gyaran fassara, a fassara ta saɓani yadda manzon Allah ya fassara ta, a fassara ma aya saɓani yadda Allah ya fassara ta da wata aya, a fassara ta yadda zai daidai da ra'ayin Yahudu. Akwai Wani babban malami a ƙasar Egypt, wanda wannan malamin shine Grand Mufti na Egypt. Idan an ce Grand Mufti, to ana nufi shine mafi girma daga cikin malamai gabaki ɗaya a ƙasar Egypt. Mafi yawancin ƙasashe wanda musulunci yake da ƙarfi suna da Grand Muftis. Za ka gansu da Grand Mufti. To wannan na Egypt sunan shi Grand Mufti Shauƙi Ibrahim Abdulkarim Allam. Ran 26 ga watan April shekarar nan ta 2018, ta 2018. Kun ga yanzu duka wata ɗaya da kwana 4 ko? Ya ba da fatawa a ƙasar ta Egypt cewa ya ba da fatawa ga national team, club na team na 'yan ƙwallon ƙasar Egypt, cewa idan suka je ƙasar Rasha wajen yin World Cup, gasa ta duniya ko? Gasar ƙwallon ƙafa ta duniya wadda za a yi cikin wannan shekarar ta 2018. To ya ba su fatawa ta cewa ba sai lokacin da suke match ba, saboda za su yi training, suna son ƙarfin jikinsu da sauransu, suna iya su sha azumi. Kuma ƙasashe da dama sun tafi akan haka, cewa wannan sabon musulunci ne. Menene hujjarsu? Wai matafiyi ya halatta ya sha azumi. Tunda matafiyi ya halatta ya sha azumi, su ma matafiya ne. To ba su san menene tafiya ba, shin matafi a hali na tafiya ko bancin ya isa garin da ya yi? Ina ne ya halatta ya sha azumi a hali na tafiya? Yanzu zan na Abuja, ina hali na tafiya Abuja, zan sha azumi ko? To idan na sauka garin Abuja fa, sai in ci gaba da sha azumi? Matafiya ne, to amma sun yi tafiya zuwa ƙasar Rasha, sun sauka cikin Rasha, kuma sai su ci gaba da sha azumi? Akwai wani ba Yahudi da ake kira Ruben Pons, wanda physiotherapist ne na Liverpool, ya faɗi kwanakin baya, ya ce ɗan ƙwallonsu Muhammad Salah ake kiran shi, wanda wasu ke ta alfahari suna bugun gaba musulmi ne, sujuda kan in ya ci ƙwallo ko? To ya ce will not fast ahead of Saturday's final. Satin da aka yi final ɗin, ya ce gabanin Asabar ɗin ta Muhammad Salah ba zai yi azumi ba. He didn't do it on Thursday. Alhamis dai bai yi ba, and will not do it on Friday. Ya ce Juma'a kuma ba zai yi ba, and on game day, haka ma ran da ake ƙwallon ta final ba zai yi ba. Ya ce so in that sense that is perfect. That is perfect. Ya aji azumi ya ƙwallo is perfect. He has been flexible. Ya ce ai shi is flexible, duk inda aka juya shi yana yi. Shi a liberal Muslim kenan, duk inda aka juya shi yana iya yi. Don kaka mai gumki yanzu yana faɗuwa ya mai sujuda, inda zai faranta ma wasu rai, to zai faɗi ya mai sujuda sai su taɓa mai. Liberal Muslim kenan. In ka kawo mai mace, don kada ta gaba ƙauye ne, zai iya ya riƙa ta ya rungume ta, duniya ta taɓa, domin a san da cewa shi he is a liberal Muslim. So haka suke. Wannan ya ce Muhammad Salah ɗin bai yi azumin Alhamis ba, bai yi Juma'a ba, ran Asibar da aka ƙwallo bai ba, an ka zo an ka ji mai an ka canye su kuma. Kun ga ya wuce biyu babu ko? Shi bai ga azumin, bai ga kohin, ko bai ga lafiyar jiki ne. To wannan Grand Mufti ɗin Ibrahim Abdulkarim Allam ya ce tabbas ya ba su zaɓi, in wanda ka so ya yi, wanda bai so ba su yi azumi ba.
Saboda kada jikinsu ya rauni su kasa cin ƙwallon. Babban malami ne fa wanda ke ba da fatawa. Akwai abin da ma suke turuwa na faɗin ilimin shi, ya ba da fatawa 5,000 cikin sati ɗaya. Fatawa 5,000 cikin sati ɗaya. Amma kuma tare da haka kuma wannan ita ce shawarar da yake ba su. Malaman Saudiya ba su ba da wannan fatawar ba, su sun ƙi su ba da fatawar, ba su yadda ba. To amma dai FA, Football Association nasu, sunan Saudiya, sun ce sun ba ɗan ƙwallon da ke son ya sha ruwa ya sha, wanda kuma ke son ya azumi ya yi azumi. Sai dai kocin ɗinsu ya ce duk za su yi azumin gabaki ɗaya don sun saba suna ƙwallon suna azumi. To da coach ɗin da wanda ya ci ya ba da shawara da duk ba mu gani hikimarsu. Hikimarsu su daina ƙwallon gabaki ɗaya shine hikima. Haka ma akwai Association of Muslim Footballers. An shirya shi ne shekara ta 2012 aka fara shi domin a riƙa ba musulmi shawara 'yan ƙwallo. Ciki ana ba 'yan ƙwallo shawara, akwai 'yan ƙwallon Germany. Eh, su yi azumin yafi, amma kuma suna iya su aji. Ana ba su shawara, wanda ya ga cewa zai zama 2 week idan aka auna shi to ya aji azumi, wanda ya ga cewa kuma he is strong enough yana iya ya azumi. Haka samari ake ta wasa da hankalinsu. Munan mun sa'a akwai malamai dare da rana suna karantarwa. Idan ka je cikin waɗannan ƙasashen, wata ƙasa in ka ce nama alade haram ne, wala za ka yi ɗauki ba daɗi da samari za su taso maka. Ya aka yi ya zama haram? Ba su ko san nama alade haram ba ne. In ka ce a sa hijabi, wata musulmi in za ta zo, in ka ga da za ta zo maka, ko musulmin za su far maka, wa ce sai an sa hijabi dole? Ina yake kaza? Za su yi ta faɗa da kai. Mu malamai su muna bayani, muna iya sa guntun siket mu hito mu zo, yanzu duniya ta canza kaza kaza kaza. An riga ai brainwashing nasu, musuluncin nasu ya koma irin wannan. To zamani ne wanda Annabi ya ce almutamassiku minhum yawma izin bidinihi ko kalqabidi alal jamrati ko, cewa wanda yake riko da addini ne cikin musulmi a wannan lokacin kamar wanda ya jimki ne ga garwashi. A baka garwashi ka jimki ya fi sauƙi bisa ga kai riko da addini.
Allahu akbar.
To tuni yan ƙwallo irin su Mesut Ozil, Sami Khedira, Ilkay Gundogan, Antonio Rudiger, 'yan ƙwallon Germany ne. Tuni yanzu su sun ce za su diba in suna iya yin azumi lokacin training, don ma ƙwallonsu ba za ta faɗo ba sai bayan sallah. Wai lokacin training ne, don training biyu ake yi, da safe a yi da maraice. In sun ga za su iya to, idan ba za su iya ba kuma za su aji, tunda malaman su sun ba su fitawar su aji. Mu kalli wannan. To haka ko a cikin ƙasashenmu ba ku san iyakar 'yan ƙwallon da za a ɗauka da nan su je Benue ko su je ina wajen ƙwallo ba cikin azumi su aji azumin. Ba ku san iyakar su ba. Za su je ƙwallo, za su aji azumi domin su yi ƙwallo kurum. Wani lokaci wani ɗan ƙwallon ya same ni, muka yi magana da shi, ya ce ai su yadda suke yi idan suna da top match kuma ya faɗo cikin azumi, kuma gashi da marici, yana da wahala da marici ka iya gudane-gudanen ƙwallo bancin kayan da yunwa, kuma da safe kayi training. Ya ce to za ka ɗauki tafiya, sai ka ɗauki, sai idan rana ta yi sai ka ɗauki mota sai ku je ku da mafara ne sai ku dawo. Ka zama matafiyi, sai ka sha azumi a matsayin matafiyi. In ka dawo dama sai ka ci gaba da shan ruwa, ka yi ƙwallon ka lafiya lau. Su haka nasu musulunci ya karantar da su. Duka wannan sharri ne na Yahudu.
Ga ƙasar Belgium, wadda ita addinin ma an hana, ba ko ba ne aka yi addinin ba, faɗa ake da addinin kamar me. Suna da musulmi waɗanda ke ƙwallo can, amma duka babu mai azumi cikinsu. Akwai ɗan ƙwallon France, ba su tafi da shi ba bana, musulmi ne, amma na je interview ɗin da ake da shi, yana faɗin kushi ko sallah fa ba dole ta ba, sai da ya ga dama bai sallah. Ana kiran shi da suna Karim Benzema. Ni na ji da kunne na yana faɗin ko sallah bai yi, sai in ya samu can wata rana ya yi. An kama su da laifin zina, suka je kotu suna ƙoƙarin kariya, ai wadda suka yi zina da ita ta wuce shekara 18. A nasu musuluncin da yariya ta wuce 18 to ya halatta a yi zina da ita. In tana under 18 sannan ne bai halatta a yi zina da ita ba. So haka za ka gansu. To yanzu dai ga ƙasashen musulmi, Saudi Arabia, ga Egypt, ga Morocco, ga Iran, ga Tunisia. Nan ma Najeriya muna da wasu 'yan ƙwallo waɗanda suke musulmi ko? Su duka za su samu irin waɗannan fatawoyin da su suke aiki, da ya ga bai iya ƙwallo zuwa anjima, in ma dai ya sha ruwa ne ya ɗauki waccan fatawa, ko kuma yanzu ya buga mota ya yi wani gari, ya zama almusafir kenan, sai ya sha ruwa akan tafiya, sai ya dawo ya ci gaba da shan ruwa ne ya ƙwallo ta. Kaga shi dai Allah bai da wayo kenan. Yaushe wanda ya halicce ka shi za kawa wayo? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To nan samari ake so waɗanda aikinsu shine addini. Ba samari wannan zamanin ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce za a samu samari nan gaba. Ya ce himmarsu ita ce launin tufafin da za su sa da kuma launin abincin da za su ci. Himmatu alwanu siyabi wa alwanu ta'am ko? Su bakinsu abincin da za su ci mai daɗi da kuma sutura mai kyau, shi ya himmarsu. Ya ce waɗannan su ne ashararu mafi sharri a cikin al'ummata. Sai mu kwatanta kanmu yau. Wani saurayi ne za ka aunawa ka ga cewa zuciyar shi ba haka take ba. Abin da zai ci mai daɗi da kuma sutura wadda zai sa ta ƙawa ta gata su ne guri. Wanda ba Yahudan ma da kake kwaikwayo da shi ba ko wannan a guri ne ba. Ƙalla ne za ka ga ba Yahudi ya ce wata kwalliya wadda aka ce ma kwalliya. Gurin ba Yahudi ya za a yi ya ilmantu, ya za a yi ya faɗa da addinin Allah. Shi kullum tunani ne na ya ƙare, ya samu ilimin da bai da, don ya ƙara rulin duniya, don da ilimi ake bugun ake cin duniya. To saurayi ake so wanda ya taso cikin hanyar Allah. Za ka ga yana masallaci yana hadda Alkur'ani, in ya fito yana makaranta wajen tare da malamin shi can ana ƙara karantar da shi fiƙihun addini. Cikin dare in kan lalaba kuma za ka gan shi yana can tsaye yana sallah. Saurayi ne wanda ya tashi cikin bautar Allah, har mutuwa ta zo mishi bai da aiki in ba bautar Allah ba. To irin wannan saurayin babu shakka saurayi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane na can tsaye, rana tana gasa kan mutane, kwanyan mutane tana tafarfasa, mutane nishi suke ta yi, an yi tsaye kila an kai shekara miliyan 2 tsaye. Shi ko wannan saurayin yana can tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam ana fira, ga samarin aljanna na zazzagaya da 'yan kofuffuka ana kawo musu suna shan shayin aljanna tun kamin a shiga. Idan ina son yin shiga, kai ma kana son ka shiga, to mu yi abin da Annabi ya ce. Akwai hadisi Uquba bin Amir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uquba ɗan Amir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah ta'ala la ya'jabu min ash-shab. Allah yana Burgewa, yana sha'awa ga saurayi laysa lahu sabwatun, saurayi wanda bai da karkacewa zuwa ga saurayi, saurayin da bai damu da kallon ƙwallo ba ko shura ƙwallon, saurayin da bai damu da neman mata ba, babu wata budurwa wadda ka ɗaukan mai hankali, bai damu da kowa ba, saurayin da bai da waƙar da yake saurari, bai da mawaƙa waɗanda yake so da waɗanda a'a, waƙa ta ita ce ƙur'ani, ƙwallo ne ita ce hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya himmantu ga waɗannan abubuwan. Ba mamaki in ka kamai hoton Cristiano ko hoton Messi ko hoton wane ne, bai ba san su ba, bai ko san su ba. In kana son ka ji bakin shi, to ka ambato wani sahabi, yanzu yana maka tarjama sahabin, ko ka ambato wani tabi'i ko wani daga cikin rijal na hadisi, yanzu yana maka ɗaiɗaiɗai da shi. To irin waɗannan samarin, to Allah yana sha'awarsu kuma suna burge Ubangiji. Ka kusan tattalin da Allah ya musu yinin kiyama ba ƙarami ba ne. Duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2843, za ka tarar da wannan. Don haka uwa musulmi, sai mai ƙoƙari mu kasance daga cikin waɗannan mutanen. Sai mutum na uku ya ce wa rajulun qalbuhu ma'allaqun bil masajid, da wani mutum wanda zuciyar shi tana rataye ga masallatai. Ya gado Annabi kenan ko? Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin ido na, jin daɗin rayuwata an sanya shi ne cikin sallah. Babu abin da Annabi ke so duniya tamkar sallah. Cikin dare idan ka lalabo za ka samu Annabi yana sallah. A yinin ma idan ka lalabo shi za ka same shi yana wata sallah. Haka rayuwar Annabi take. Kuma haka aka samu wasu magabata nagari suka rayu, su ma aikin nasu ita ce sallar. Tunda Annabi miƙewa yake yana sallah har sai kafafuwan shi sun tsatsage ko? To an samu su ma wasu magabata waɗanda haka suke yi. Akwai wani malami daga cikin malaman hadisi da ake kira Amr bin Qais, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Sufyan ath-Thawri. Malami ne wanda mafi yawa yawan lokuta idan kana son ka same shi sai masallaci. Ka san ba Yahudi ya ce ku raba su da masallacin nan, sai ku raba su da imani. Dan ma dama yana zaune cikin masallaci, to imanin shi zai ta karuwa. Domin ma ya tashi ya nafila, in ma ya ga an zauna ana tunatarwa, ya zauna a yi tunatarwa tare da shi, ko ɗauko Alƙur'ani ya tilawa, ko kuma ya riƙa ambaton Allah yana zikira Allah cikin masallacin. Sannan ko bai zikira Allah kuma, yana da wahala ka same shi yana wasa cikin masallaci, ko ka same shi yana wani aiki daga cikin ayyuka na asha a cikin masallaci. Za ka same shi cikin masallaci mai natsuwa. To zai ƙara mishi kusanci zuwa ga addini. Don haka ba Yahude bai so. Don haka sai ya yi maka game. Duk daga waya ka kana da game ko? Kai waya kake so ka buga ka yi magana, ba game ba, amma kuma an sa maka game ɗin domin a shagaltar da kai. Lokacin da ya kamata ka miƙe kai na filfili, kai salloli, kai tilawa Alƙur'ani, ka zauna masallaci, kana can kana game. Ya zo ya tsara maka schedules na rayuwarka da safe har dare. Yana da wahala ka ga cewa ka zauna jira tsakanin sallah zuwa sallah. To shi ka wannan malamin Amr bin Qais yana daga cikin manyan malamai waɗanda ba su da aiki in ba sallar nan ba. Da ka lalaba shi baya gida, to ka je masallaci kana cin mishi. Gida, masallaci, makaranta. Ko mafi yawancin lokaci za ka same shi masallaci. Ana haka wata rana mutuwa ta zo ma wannan bawan Allah. Labari ya game garin Kufa cewa wane ya yi wafati. To kowa ya mishi shaidar alkhairi. Shi ne malamai suka ce lamma mata, lokacin da ya mutu, garin na Kufa gabaki ɗaya kowa fitowa a yi sallah tare da shi.
Aglaqa ahlul Kufa abwabahum, mutanen Kufa kowane gida aka rufe, babu gidan da ya rage buɗe. Wa kharaju bi janazatihi, suka fito da gawa tai. A takaicen takaitawa suka kawo gawa aka aje. Fatakaddama al-imamu, liman ya shiga gaba. Dama yayi wasici cewa wani malami da ake kira Abu Hayyan At-Taimi ya jagoranci sallar shi ta jana'iza. Don haka liman ya yi kabbara, wa kabbaru, mutane suka yi kabbara. Suna haka wuri ya tsit ana sallah, sami usa ihan yasihu, sai suka ji wani mai kira yana kira. Kira ya game sama ya game ƙasa gabaki ɗaya. Sauti dai ba da ɗan adam ba. Qajja al-muhsin, qajja al-muhsin. Su waɗan murna suke, ga mai kyautatawa nan, ga mai kyautatawa nan, mai bauta ma Allah kamar yana ganin Allah. Ga yanan ya taho, ga yanan ya taho, murna suke ta yi suna alale lale. Ba mamaki na lahira ne Allah ya sa duniya a ji sautinsu. Qajja al-muhsin Amr bin Qais, aka faɗi Muhsin Amr dan Qais gashi nan ya zo, yanzu kan gashi nan ya zo. Lahira ma an shirya mishi biki kenan na tarban shi. Ana haka mutane su diba haka sai so haka ga baki ɗaya da sama har ƙasa tsuntsaye sun kewaye su, baka ganin sama ga baki ɗayanta tsuntsaye ne farfaru waɗanda ba a taɓa ganin irin waɗannan tsuntsayen ba. Mutane suka ce wallahi ba su taɓa ganin tsuntsaye masu yawa irin waɗannan ba. Mutanen sun tsuntsayen sun fi mutane yawa linkin ba linkin. Sun rufe sama ga baki ɗaya ba ka iya ganin sama. Sannan kuma sun kewaye mutane ta kowane gefe. Aka kammala sallah mutane kowa riƙe baki ana ta mamaki. Ga tsuntsaye tsit, kowace tsuntsuwa za ka ganta natse kamar wadda ka azama wani abu saman kanta tana gudun ya faɗi. Sai liman ya waiwayo ce mutane kuna mamakin waɗannan abubuwan? Ya ce to in kuna mamaki ni ban mamaki, domin wallahi waɗannan mala'iku ne suka zo su yi sallah tare da ku. Me ya ja mishi wannan? Saboda yawan sallah ko? Da yawan zama masallaci, zuciyar shi kullum tana masallaci. Amir bin Abdullahi bin Zubair, wanda ya mai da masallaci ya zama kamar gida gare shi. Matar shi in tana son cewa ne sai dai ta aiko masallaci ta ce a je masallaci a ce ya ba da kuɗin cefa ne. Bai da zama in ba masallaci ba. Roƙon Allah yake yana kuka, ya Allah ka kashe ni cikin masallacin nan. Mutuwar ma ya fi son yi ta a masallaci. Dibi yadda zuciyar shi ta kamu da masallaci. Ana haka an yi raka'a farko sallar magariba, an taso daga ruku'i, an taso daga sujuda, ko da aka ɗauka ko aka bar shi yana sujuda, ko da aka kammala sallah Allah madaukakin sarki ya karɓi ran shi yana sujuda. Abdullahi bin Abi Sarh shi ma yana daga cikin irin waɗannan mazizan waɗanda in ka neme su masallaci baka same su ba to baka da rabo. Dai na da wahala ka neme su ba suna cikin masallaci ba. Shi ma so yake yi ya mutu cikin masallaci. Masallaci yake son ya mutu ciki saboda irin ƙaunar da yake ma masallaci. Yana cikin masallaci ya yi sallah, yana gama sallah ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi gehen dama, ya waiwayo gehen hagu ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya karɓi ran shi. Sa'id bin Makhlad shi ma malami ne wanda kusan rayuwar shi kullum yana masallaci yana karantarwa. Wani malami da ake kira Nasr bin al-Hajib ya ba da labari ya ce can wata rana cikin dare yana bacci sai aka ce mini in je gabar kogin Dajila. Kogin Dujila akwai wani masallaci, idan na shiga kwarkwada kaza na fita in je in yi wata sallah wannan wurin. In je in yi sallah, zan yi sallar gawa ta wani ɗan aljanna. Ya ce gari ya waye, ya ce sai na tashi, bai ƙasa a ƙwauro ba, na taka na je haccan.
Ya ji na shiga kwarkwada na fita in yau masallacin da aka faɗa mini, sai na ga mutane sun ɗauko gawa. Ya ce to abin nan da ake faɗi cikin mafarki gashi na gani ya zan gaskiya. Ya tambaya gawar wace, aka ce ai wannan Sa'id bin Makhlad ne, wani bawan Allah ne wanda bai da aiki in ba masallaci ba, kullum yana masallaci. Shine aka ɗauka gawar shi, aka yi sallah tare da shi. Bayan an gama ya ba su labari, ya ce wallahi ga abin da ke faruwa. To akwai irin waɗannan mazaizan. Akwai wani bawan Allah wanda na taɓa ba mu kisan shi, gidan shi ma sallah yake yi, in ya fita masallacin sallah yake yi. Ran nan sai ya ji motsi baya ne yana sallah cikin dare. Ya ɗauka fitila ya yada haka ya ga shin su wane ne. Sai aka ce musu ai mazauna cikin gidan ne, ai radda duk kake cikin gidan nan kana sallah muna yin sallah tare da kai, kullum muna bayan ka tare da kai muke sallah. Ran da duk kai tafiya mun shiga bakin ciki, halama iyalinka ba su baka labari suna jin kukanmu idan baka gari. Ai da kai tafiya mu mun shiga uku, mu kullum bayan ka muke muna sallah. Don haka kada ga hankalinka ya tashi, ci gaba da sallar ka tare da mu. Wanda shi ma sallan yake yi, ya kai ga wata aya tana daga cikin ayoyi masu ban tsoro a cikin Ƙur'ani, sai kama maimaita ayar, ya kasa ya wuce ayar, yana kuka yana maimaita ta, bai gushe ba yana karatunta, sai ji an kira shi min nahiyatil bait, ana faɗa mai wallahi ga jama'a nan na aljanu guda huɗu sun biyo, jama'a huɗu ta aljanu ta biyo, suka ji kana karanta wannan ayar suka sun koyar da kansu, kowannensu ya kasa ma duk da mai da shi ɗatai, ba su gushe ba sun koyar da kansu sai da suka faɗi ga baki ɗaya suna matacci. So haka za ka samu. Akwai limamin da ya kai ga wata aya cikin Ƙur'ani ya ci gaba da maimaita ta, ya ci gaba da maimaita ta, ya ci gaba da maimaita ta, saboda abin da ke cikinta na ban tsoro. Yana tsaye kawai sai aka ga ya faɗi, ko da aka duba Allah ya karɓi ran shi. To akwai irin waɗannan mazizan, shi Allah Maɗaukakin sarki yana matuƙar son su, kuma a gobe kiyama sadda mutane suke tsaye cikin zafin rana, mutane ga zufa ya fito har ya kama mutane ga cibi, kana tsaye cikin zufa, ƙasa ta sha zufa, ta sha, ta sha, ya nutsu har ya zama kamar marmaro, kana tafiya cikin zufa daidai cibiyarka, ga zufa haka kuma zufan tafarfasa yake saboda ga rana kusa gare shi. Mutane sun yi jajir, wanda duk ya dubi wani idanu sun yi jajir. Wallahi su suna can ƙarƙashin al'arshi tare da su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ire-iren waɗannan mutanen suna tafiyar tare da su Annabi sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billah. Don shi ne hadisin ƙarshe da zan karanta, Annabi ke cewa almasjidu baitu kulli taqiyyin, masallaci gida ne na dukkanin mai tsoron Allah. Sannan Allah ya lamunce liman kana almasjidu baitahu, ga duk wanda masallaci ya kasance gida nai, Allah zai mishi rahama, kuma Allah zai azurce shi da tsallake siraɗi. Nan take zai tsallake siraɗi cikin yarda Allah zuwa aljanna. Dibi yadda siraɗi take, gada ce wadda take mai sulbi, ga ta silili. Annabi ya ce hiya adaqqu min ash-sha'ri, ta fi gashi zama silili, wa hiya ahaddu min as-sayfi, ta fi takobi kaifi. Sannan kuma gashi kwana take yi, ƙasanta wutar jahannama ne. Sannan akwai ƙugiyoyi da ake jefuwa saurata ya ga wuyan mutum a jashi a jefa shi cikin wutar. Sannan ga ta da sulbi kamar an zuba guro ga ainihin gilas, haka take, mutane za su taka. To wanda duk ya mai da masallaci gida ne, da ya zo bakin gada ta siraɗi, wallahi zai ji shi kamar walƙiya, sai ji shi ya kai ƙarshe, bai ko sai ya waiwaye a ce ba ya ka tsallake. Wanda bai haka ba fa cikin waɗanda addinin sama-sama ne, to zai kama tafiya ya makale nan a jawo shi sai ya kusan ya fada, hannun shi kawai ne riƙe ga siraɗi, yana jini, siraɗi na yankan shi, ya lankafa kafa shi ya sake kafe kafa, yana tafiya haka a jawo shi nan ya tafi ga gadan da nisa kuma ga wuta, in ya duba ƙasa ya ga wutar jahannama.
Babu wani abu mummuna wanda ya kai munin wutar jahannama. Mala'ika Jibril ya ce, wai me yasa ban taɓa ganin mala'ika, tambaya ake, me yasa ban taɓa ganin mala'ika Mika'il ya dariya ba? Ya ce wallahi bai taɓa dariya ba turar da Allah ya halicci wuta. Ran da ya ga wuta bai koma dariya ba shikenan. Ran da ya ga wuta da idon shi bai koma dariya ba shikenan. Don haka mutum zai waiwaya, yana ganin ya kusa ya bada gari ya saki, sai ya waiwaya ya kalli wuta, sai ya sake makalewa. Haka zai ta yi, haka zai ta yi, har sai ya tsallake. Yana tsallakewa gashi duka jiki ne ya kukkurje. Ya waiwayo ce, ina godiya ga Allah wanda ya tserar da ni daga sharrin wannan. Fama shi kan wanda mai da masallaci ya kasance gida gare shi fa, yaro ko tsoho ba ɗebe ba. To shi wannan da ya zo bakin siraɗi, tsayawa ɗaya zai yi, sai ga fit kamar walƙiya, sai ga ya tsallake. Sai dai jana mishi marhabin marhabin, zo zuwa aljanna, aje zuwa aljanna. Ya ce lafiya, a ce ai ka tsallake. Don haka dattijawa a lizimci masallaci, kuma ku saɗiyanku su lizimci masallaci. Idan kuka koya musu, wallahi kun kuɓuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, wani dattijo za a zo da shi gobe kiyama, sai a kai shi cikin aljanna. Shi dai ya rabar da ayyuka ne na zunubi sun fi yawa, sai a riƙa shi a kai shi cikin aljanna, ana riƙe da shi ana tafi, a kai shi ko cikin aljannan mai ɗaukaka. Sai ya waiwayo ce, wai aikin mene an ka kai ni cikin wannan aljannar? Sai a ce ɗanka ne da ka bari a duniya ya yi taimaka addu'a da ayyukan alkhairi, ladarka ta yi ta yawa, zunubanka suna rushewa, don shi ka cimma wannan matsayin. Don haka mu koya musu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.